أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na darussa na Annahjul Hamid. Darasinmu na yanzu shine me yake faruwa bayan mutum ya mutu? Shin abin da ke faruwa a gida bayan ka mutu kana sani? Ko ko idan ka mutu shikenan ka daina sanin duk abin da yake gudana a duniya? Wannan shine takaitaccen darasinmu na yau, dan ƴan uwa su san menene yake akwai dangane da wannan matsala. To mamaci yakan iya sanin duk abin da yake faruwa a gidansa fiye da rayayye ma. Yana mamaci yana kwance a kabarinsa yakan iya sanin duk wani motsi da ake a gidansa. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan buɗe masa ya san me ake yi. Wala Allah wannan dalili ne wani lokacin sai ka ga mamaci a mafarki yana ƙoƙarin faɗakar da kai zuwa wani abu. Misali, in kai mafarki da mamaci kana yanke masa farce, to wannan yana nuni akwai wani bashi ne a kansa yake sanar da kai a ƙoƙari a sauke masa wannan bashin ko wani nauyi musamman da ya bashi. Saboda haka kaga dama aka bashi ya sanar da kai don ka sauke mai wannan nauyin, ya san zaka masa. Saboda haka duk abin da yake gudanawa a gida akan iya sanar da mamaci ko me ya faru a gidansa. Hujja, in an duba littafin Ar-Ruh na wato al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya za a gani ya kawo kissa wadda aka rawaice ta daga Hammad bin Salama. Akwai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwaya biyu, Sa'ab bin Jathama da Auf bin Malik. Ƴan uwa ne guda biyu, ma'ana an haɗa su ƴan uwanta irin ƴan uwantakan nan da ake haɗawa ta musulunci. Saboda haka sai Sa'abu sai ya ce da Aufu, zumuncin nan namu bana so ya yanke ko da mun mutu. Da Allah in na riga ka mutuwa zan dinga zuwa ma a mafarki. Da Allah kai ma in ka riga ni mutuwa ka dinga zuwa min a mafarki muna ɗan tattaunawa. Sai Aufu ya ce a a hakan mai yiwuwa ne? Sai Sa'abu ya ce eh ƙwarai kuwa. Ran nan sai kam Allah ya ɗauki ran Sa'abu bin Jassamata. Da Sa'abu ya rasu an ɗau lokaci sai kam ya zo wa Aufu ya yi bacci, sai Sa'abu ya zo masa a mafarki. Da ya zo masa a mafarki, saboda haka suka gaisa, sai ce yaya kuwa ka tadda Allah? Sai ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta min wato zunubanmu bayan jarrabobi da muka sha. Yace sai na ga wata ƴar alama, ƴar baƙar alama a fuskarsa haka. Sai na ce masa wannan kuma baƙar alamar wani ɗan ɗigo baƙi a nan ɗinsa, me shi? Yace sai ya ce wallahi bashi ne na ranta dinare 10 a hannun wani Bayahude, suna nan a wani ƙaho a tsakar gidan gidana a rataye, suna ciki, ban ma yi amfani da su ba na rasu, suna nan, dan Allah ka je ka ɗauka ka kai masa kuɗinsa. Sai abin ya bashi mamaki, shi Aufu kenan. Ya ce sannan kuma duk abin da yake faruwa a gidana ina sani, in ji Sa'abu. Mutuwa bata hana ni in san duk abin da ke faruwa a gidana ba. Ya ce bayan na rasu ma akwai wata kyanwata ta rasu, in ka je gida ka tambaye su za su gaya maka. Ya ce sannan akwai ‘yata ba ta da lafiya, ‘yar ƙaramar ‘yata wance ba ta da lafiya, zazzaɓi take yi. Ya ce kuma nan da kwana 6 za ta mutu, amma kar ka gaya musu, in ka je da Allah ka ce su kulan min da ita. Ya ce to shikenan. Shikenan su Abu sai ya farka, Aufu kai sai ya farka daga wannan mafarki gitacce, sai ce to alhamdulillah, wannan mafarki dai zan tabbatar da gaskiyarsa ko ba na gaskiya ba ne.
Tunda ya gaya min wasu alamomi, bara in je in dudduba alamomin in gani. Yana zuwa sai ya je gidan Sa'abu. Da ya je sai iyalansa suke cewa, wai madallan aboki, tunda abokinka ya rasu baka taɓa kawo mana ziyara ko so ɗaya ba. Aufu ya ce sai na haɗu ina ba su hanzari, ina wallahi abubuwa ne sun mana yawa, kaza kaza kaza, mene da menene. Ya ce na haɗu ina ba su hanzari. Ya ce sai ya ce ina ɗaga ido kawai sai ga ƙahon nan na gani a tsakar gida da ya ce mun duba. Ya ce ina ganin ƙahon nan, ya ce sai na ɗauko, sai na zaro abin da yake ciki. Ya ce sai ga jakan nan da ya duba, sai ga dinaran guda 10 a ciki. Ya ce wannan ɗaya kenan. Ya ce sai ce shin wani abu ya faru bayan rasuwar mai gidan? Suka ce to me ya faru? Ai ba wani abu. Ya ce ku dai tuna. Da suka yi tunani, saboda mutuwar mage ai ba wani abu ne muhimmi da suke tunanin za su can dai. Da ya ce ku dai tuna, sai suka ce to dai ba wani abu da ya faru sai ƴar kyanwarsa da take ta rasu. Ya ce biyu kenan. Ya ce ina wance yarsa? Sai aka ce ai tana waje tana wasa da yara. Ya ce sai ya fita. Ya ce yana zuwa sai ya taɓa ƙirjinta, ya ce sai tana zazzaɓi. Sai ya ce musu da Allah ku kula da yarinyar nan, da Allah a kula da ita, a bata kulawa. Ce to. Sai ya ɗauki wannan dinaran sai ya tafi gidan Bayahudan nan. Yana zuwa gurin Bayahuda ya ce shin me tsakaninka da Sa'abu? Ya ce kai, ai Sa'abu yana cikin zaɓaɓɓun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ji wannan Bayahude. Ya ce to shin akwai wani abu tsakaninku? Ya ce to ai ni da shi muka yi ba kowa, kuma yanzu ya rasu, wannan ai ba wani abu da zan fito in yi magana. Sai ce sai na bashi wannan dinare da jakan nan. Sai ce ai wannan jakar ma ita ce, ko canja ta ba ai ba, dinarorin ma ko amfani da su ba ai ba. Ya ce sai ya karɓa. To wannan kissa tana nan kamar yadda na faɗa a cikin wannan littafi na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, tana nuna mana cewa ashe mamaci yakan iya samun dama ya san duk abin da yake gudanawa a gidansa bayan ya mutu. Da haka 'ya'ya da mata na mazaje wanda suka rasu da 'ya'ya wanda iyayensu suka rasu, ko maza ko mata, mu sani fa cewa kusan duk abin da muke yi mai kyau ko akasinsa magabatanmu sukan iya sani. Kaga wannan darasi ne, sai mu ƙoƙari mu dinga aikata kyakkyawa don kyakkyawan labari ya dinga zuwan musu. Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.